إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نعم.
نحن خلقناكم فلولا تصدقون. أفرأيتم ما تمنون؟ أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟ نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين. على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون.
الله أكبر.
To, mun kuma aya ba ta ba kaɗan, wato bayan da muka ji irin ni'imomi na waɗanda suka gode ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala, muka ji su ma aka saka musu da waɗansu ni'imomi a aljannatai daban-daban, aljanna ta as-sabiquna sabiqun da kuma aljanna ta ashabul yamin. Kuma daga baya muka ji waɗanda kuma suka zama kishiyarsu, wato kafiran da su ba su yi imani da Allah, ba su yi imani da manzonsa ba, ba su yi imani da littafinsa ba, kuma ba su yarda cewa in an mutu za a dawo ba. Sun ga su ma irin azabar da aka yi musu ke ashabu shimali kenan, wanda suke aka bai littafinsu a hannun dama ko suka karɓi littafi a hannun hagu, su ne ashabu shamali. Wa ashabu shimali ma ashabu shimali, mun ga irin azabar da Allah ta'ala ya musu, kuma ga dalilin da ya sa ya yi musu ɗin, innahum kanu qabla zalika mutrafi, da sun kasance ga irin halin su da a duniya. To har kuma aka zo famali'una minha fasharibu minha fasharibu hadha nuzul yawmiddin. Wace aya da nake so a da ita ce nahnu khalaqnakum falawla tusaddiqun. Mun fassara ta ɗin a jiya, to amma kuma tana haɗe da na gaba ne, tunda maganar halitta ake. Allah ta'ala ce nahnu khalaqnakum falawla tusaddiqun, mu ne waɗanda muka halitta ku tun babu ku, tun babu kai aka halicce ka. To me yasa kuma in an ce za a mayar da kai ba za ka gaskata ba? Ai halittar farko ɗin tashi wanda da yi abu, kuma sannan kun yarda ɗin lallai ni na halicce ku. Wala in sa'altahum man khalaqahum, da zaka tambaye su waye ya halicce su, da sun ce la yaquluna Allah, za sun ce Allah ne ya halicce su. To sauran abubuwa fa, man khalaqa as-samawati wal arda wa sakkara shamsa wal qamar, duk suke sun ce la yaquluna Allah, Allah ne. To kun yadda da Allah ta'ala shi ne ya farar da halitta gaba ɗaya, da ku kanku da dukkan abin da kuke gani, kun yadda Allah ne. Yace kuma idan kuka mutu kuma zai mayar da ku yadda kuke.
Kuma wannan ku ce sam sam ba ku yadda ba, ba zai iya ba. Ai ba yadda za a yi a ce wanda ya yi abu da farko ba a gurin wani ya gani ba, shi ya ƙirƙiro ya yi abinsa, ya ce kuma zai sake yin irinsa, an yadda shi ne, kowa duk ya tabbata shi, ya sake cewa kuma zai yi irinsa, sannan kuma wai a ce a'a ba zai iya ba. To wannan ƙaryatawa ce, fa la tukadzibun. Don me kuma kuke ƙaryatawa da cewa kuma za a yi tashin alƙiyama, wanda ya mutu zai dawo? To shine duk da basu gamsu da wannan, to Allah ta'ala zai kawo musu misalai a aikace da kuma ƙara nuna musu waɗansu ni'imomin waɗanda shi kaɗai ne yake yi, babu wani wanda ya taɓa cewa yana yi. Wannan kamar idan ana karanta ayoyi na ruƙiyya, akwai ayoyi kashi-kashi, akwai ayoyi wanda ake karantawa na ruƙiyya ga wanda ba shi da lafiya, ana ganin akwai waɗansu symptoms haka waɗanda suka shafi aljanu. To idan aka karanta ayoyin ruƙiyya ya zama aljanun lallai an tabbatar su ne sun bayyana, aka nemi kuma su tafi suka ƙi tafiya, suka ci gaba da cutarwa da wannan marar lafiya, to har yanzu akwai wasu kuma ayoyi su kuma na azabtarwa, na ƙonewa aljanu. In dai su ne aka karanta, to za su ƙone, za su shiga cikin masifa, su shiga cikin azaba. Wannan lafazan da ake faɗa na Ƙur'ani na azaba, to haka za su riƙa jinsa da gaske, tunda su ba jiki ne da su ba, ba ƙashi ne da su ba, haka za su riƙa yi. In wuta aka faɗa, wutar za su yi, in jahannama, jahannama, tare da wannan tsananin zafin nata. To daga cikin ayoyin da ake karantawa har da summa innakum ayyuhad dalluna al-mukazzibun la'akiluna min shajarin min zaqqum famali'una minha al-butun fasharibuna alayhi min al-hamim fasharibuna shirba al-him hadha nuzuluhum yawm ad-din. Ana karantawa wani lokacin tun daga innal ladhina kafaru wa saddu an sabilillahi qad dallu dalalan ba'ida, innal ladhina kafaru wa zalamu lam yakun Allahu liyaghfira lahum wa la liyahdihim tariqa illa tariqa jahannama khalidina fiha abada wa kana zalika ala yasira. Innama jazaa'ul ladina, in an ga dama ana ƙarawa idan aka tsallake wannan a karanta aya ta gaba, ko kuma a haɗa da ya ayyuhan nasu qad ja'akumur rasulu bil haqqi min rabbikum fa aminu khayran lakum wa in takfuru fa inna lillahi ma fis samawati wal ard wa kana Allahu aliman hakima. Ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al haqq innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam ruhun min hadde zuwa wa kafa billahi wakila. Innama jazaa'ul ladina yuharibuna wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum. Shi ma wannan a cikin surar Ma'ida ne, don saboda kai cinye lokaci dai zuwa har azabun muqim. Iz yuhi rabbuka ila mala'ikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu sa'ulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba fadribu fawqa al'anaqi wadribu min kulli banan, zuwa ya ayyuhallazina amanu idza laqitum fi'atan fasabtu wa dhkuru kathiran la'allakum, ya ayyuhallazina idza laqitum alladhina kafaru zahfan, ita nake nema, wala tuwalluhum al-adbar wa man yuwalli yawmin dubarahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi ghadabin min Allah wa ma'ahu jahannam wa bisal masir, a cikin suratul Anfali. Sai kuma wastafatahu wa khaba kullu jabbarin anid min wara'ihi jahannam wa yusqa min ma'in sadid yatajarra'uhu wa la yakadu yusigu wa yatihi al-mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit wa min wara'ihi azabun ghalid. Ana cikin suratul Ibrahim alaihi salam. Wa qul haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lizzalimina naran ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi al-wujuh bi'sa sharabu wa sa'at murtafaqa, take cikin suratul Kahfi. Sai kuma suratul Hajji, Hazani kasmani ihtasamu fi rabbihim fallazina kafaru qutti'at lahum thiyabun min narin yusabbu min fawqi ru'usihim al-hamim yusahharu ma fi butunihim wal julud wa lahum maqami'u min hadid kullama aradu an yakhruju min ghammin u'idu fiha wa zuqu azabal hariq. Ya tafi suratul Dukani. Inna shajarata zaqqum ta'amul asim kal muhli yaghli fil butun kaghlyil hamim khuzuhu fa'tiluhu ila sawa'il jahim thumma subbu fawqa ra'sihi min azabil hamim zuq innaka antal azizul karim inna hadha ma kuntum bihi tamtarun. Sai kuma Wasaffati saffa summa innakum ayyuhad dalluna, ko kuma wannan da makaranta ita ce za ta zama kaman a ƙarshe. Azalika khairun nuzulan am shajaratu zaqqum inna ja'alnaha fitnatan lizalimin innaha shajaratun takhruju fi aslil jahim tal'uha ka'annahu ru'usu shayatin fa innahum la'akiluna minha famali'una minha al-butun thumma inna lahum 'alayha lashawban min hamim thumma inna marji'ahum ilayhim innahum alfaw aba'ahum dallin fahum ala atharihim yuhra'un. To sai wacce muka karanta yanzu, wanda shine dai abin da aka yi ittifaki dai malami, amma kowace aya ta Alƙur'ani tana azabtarwa da aljani, tana azabtarwa da shaiɗani, kowace ce. To amma dai wannan shine dole ne tilas ko dai ya gudu, ko in ya zauna ya ƙone ya mutu. Sannan kuma ayoyi na ruƙiyya ga sunan, Fatiha ce da Alif Lam Mim, yan dai ayoyin da muka karanta jiya. Ga Fatiha, Alif Lam Mim zuwa Muflihuna, Allahu la ilaha illa, wato Ayatul Kursiyu, akwai Amanar Rasulu, akwai Shahidallahu annahu la ilaha illa wal malaikatu zuwa bighairi hisab, ko kuma Inna dina inda Islam, akwai Inna rabbakum lallazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin summa stawa alal arshi, suratul Arafi zuwa Muhsini, akwai kuma afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Al malikul haq la ilaha illa rabbul arshil karim wa man yad'u ma'a Allahi ilahan akhar la burhana lahu bihi fa innama hisabuhu inda rabbihi innahu la yuflihul kafirun, a ƙarshen suratul Mu'minun. Sannan kuma sai a zo irin su Wasaffati saffa, ayoyi 10 na farko, wa iz sarafna ilayka al-Qur'ana yastami'una al-Qur'an a suratul Ahqafi, ita ma zuwa azabun alim. Nan sai kuma ya ma'ashar jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu, shi kuma zuwa ƙarshen, wato zuwa ayoyi guda biyu, zuwa tantasiran. Sai kuma law anzalna hadhal qur'ana zuwa huwal azizul hakim, sai qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min jinni zuwa su ma ayoyi tara na farko. Faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila fa amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada. Shahabar rasula wa inna lamasna samaa fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba wa inna kunna naq'udu minha faman yajid lahu shihaban rasada. To iya nan sai qul huwallahu, sai Falaki da Nasi. Su ne ayoyi na ruqiyya, su ne waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, kuma shi su ne waɗanda yake karantawa masu yanayi na irin wannan larura. Kuma sannan waɗannan ayoyi suna yin maganin ma kowace irin ma cuta ce idan aka karanta su, ko aka saurare su, ko aka sha su, ko aka shafa su, ko aka yi wanka da su. To amma dai aka karanta wannan da na karanta na yanzu, ya kasance ko aljanin bai magana ba, sai a sake karantawa, sai a sake karanta har sai tukunna an tabbatar matsalar ma ta aljanin ce ko ba ta aljanin. In an tabbatar ta aljanin ce, to a nan ne kuma sai a koma kan waɗancan ayoyi na azabtarwa. Wannan dai shi ne koyarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallama a game da magance cutoci na aljanu, cutoci na sammu, cutoci na maita. Shi sammu za ka iya ganewa idan ya zama abu ɗaya. Duk sanda ya zama a bincikenka, don saboda kowane likita in zai ba da magani, ai sai tukunna ka fahimci ma cutar tukunna. Idan ka fahimci cutar kuma ka fahimci maganin, lallai wannan cutar ita ce, kuma lallai wannan shine maganin. Sannan kuma maganin ka ba da shi yadda aka ce, kar yayi yawa, kar yayi kaɗan. Yawansa da kuma lokacin yinsa, kowanne ya zama daidai yadda aka faɗa. Kuma sannan ka dogara da Allah har yanzu subhanahu wata'ala, ba kai ba ne, ba maganin ba ne, Allah ta'ala shine yake warkarwa.
In za a yi haka, to za ga cewa dandanan, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk in dai ya kasance maganin ya dace da cutar, aka yi shi kuma daidai, to za a warke da izinin Allah. Shi ne ke ba da umarni ta dawo ibadallah, ya ku bayin Allah, ku yi magani. Lam ma anzalallahu da'an illa anzala lahu dawa'an, alimahu man alim man alima wa jahilahu man jahila. Ya ku bayin Allah, ku yi magani. Allah ta'ala bai taɓa saukar da cuta ba sai ya saukar da magani. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani bai sani ba. Na'am, me farkon ayar da aka karanta?
Nahnu khalaqnakum.
Ai mun gama ta ko? Ita kenan? To ci gaba.
ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون.
Sake dai.
ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون.
An shi ke ba shi. ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تصدقون فلولا تكذبون. Ba ina jin ai mun an ma wuce wannan, ai mun fassara wannan. Afara'aytum ma tuminun.
أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟ نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين. على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون. ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون. أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟ لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون. إنا لمغرمون بل نحن محرومون. أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟
أفرأيتم الماء
أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟ لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون.
الله أكبر.
To duk yadda aka yi jaɗin kamar daidai ne, to abin duk kamar an rikice, amma dai daidai ne tun na farkon ma da aka ja. Dan mun ce summa innakum ayyuhal dhaluna mukazzibun la akiluna min shajarin min zaqum famalu'una min ahli budun fasharibuna alayhi min hayy fasharibuna shirbal him hadha nuzulun yawma dinna kalakum la tusaddiqun. Afara'aytum ma tumnun a antum takhluquna am nahnu qaddarna bainakum ma min masbuqin ala an nubaddila amsalan wa nunshi'a fi ma la ta'lamun wa laqad alimna shay'an fa la tadhakkarun. Haka yake. Afara'aytum, saboda haka tunda Allah subhanahu wata'ala kun yadda shi ne yake yin halitta, to amma kuma kuna yin musu akan cewa ba zai iya mayarwa da waɗanda suka mutu ba, bayan kuma Allah ta'ala a cikin suratul Rum ya ce Wa huwa allazi yubdi'ul khalqa summa yu'idu wa huwa ahwanu alai. Shine wanda ya fari yubdi'ul khalqa, halitta gaba ɗaya ta sama da ƙasa, shine wanda ya ƙage ta, ya fare ta, ba wanda ya riga shi. Summa yu'idu, sannan ya mayar, wa huwa ahwanu alai. Wannan shine ifi masauki. Inda kamar mutane ne, da a ce ka ƙirƙiro abu ka yi shi baka taɓa yi ba, da kuma wanda ka taɓa yi a ce ka sake shi, ai wanda ka taɓa yi a ce ka sake ɗin ya fi sauƙi. Alam yarau kaifa yubdi'ul khalqa summa Allahu yunshi'u nash'atal akhirah. Ba sa tafiya ne a bayan ƙasa su ga irin yadda, awalam yarau kaifa yubdi'ul khalqa summa yu'idu. Su tafi a bayan ƙasa su ga cewa irin yadda Allah ta'ala ya halicci halittu, shi ya fara, summa yu'idu, kuma shi zai mai da su idan babu su, zai sake yin waɗansu. Saboda Allah yasir, wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Qul siru fil ardi fanzuru kaifa ba da alkalqa. Ku yawo a bayan ƙasa ku ga irin yadda duk abin da ka gani a bayan ƙasar nan shi ya ƙage shi ya yi shi. Thumma la yunshi'un nashi'atal akhirah, kuma shi ne kuma har yanzu zai sake mayar da su a ƙarshe a halitta ta biyu. Halittar farko ta ƙagowa ce, halitta ta biyu maimaitawa ce. Allah ala kulli shay'in qadir, Allah yana da iko akan komai kamar yadda ya fara cikin suratul Ankabut. Duk ga sunan irin waɗannan ayoyi wanda suke tabbatarwa da irin wannan. Allah ya badal khalqa summa yu'idu summa ilayhi turja'una, duk a cikin suratul Rumi ne wannan. To sai ku yi dube zuwa ma tumnun, abin da kuke zubawa na nuɗufa ko mani ko nuɗufa cikin mahaifa ta mace. To wannan nuɗufa ɗin da za ta shiga cikin mahaifar mace, kamar yadda muke yin bayani a abin nan oven, ƙwai na mace ya zo su haɗu a cikin fallopian tube su tafi, bayan can shi ƙwan ya je sun ya taho da can inda ƙwayoyin namiji suke, sun je sun haɗu sun dawo cikin fallopian tubes, kuma sannan sun haɗe kuma su koma cikin mahaifa, kuma mahaifa ta rene su har su kai ga girma, su girma har su zama mutum. Tun suna nutsufa su koma kamar matsatsaku, su koma tsoka, su koma ƙashi, su koma ƙashi, su koma tsoka. Bayan sun zama kamar ƙwarangwal, kuma sannan a saka musu nama, sannan kuma a halicci mutum ya zama mutum, ko namiji ne ko kuma mace. Duk wannan hawa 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 ɗin duk a gama shi, sannan mutum ya fito. To wai su ne suke yi, ku kuke yin, ku kuka halatta wannan ɗin har ya zama haka ɗin, har ya zo ya zama mutum? To ba wannan ba kawai, mu ne muke yin wannan, mu muka halicci mutum. Nahnu qaddarna bainakum al-mauta, mu ne ma kuma muka tsara mutuwa, muka ƙaddara ta, kowa zai mutu lokaci kaza, rana kaza. Kowa an ƙaddara lokacin da zai mutu, yaro ne, babba ne, mace ne, namiji ne. Wa ma nahnu bimasbuqin, mu ne muka fara, ba wanda ya riga mu, ko kuma a'a, ba wanda zai iya gudu ya tsere mana in mun ga damar kama shi mu masa azaba. Ko ma nahnu bimasbuqina ala an nubaddila amsalakum. Gashi dai mu ne muka fara halitta, kuma mu muke kashewa, kuma har yanzu muna da iko Mu yi waɗansu irin mutanen su kuma irin zubinsu daban, kamanninsu daban, kuma irin halayensu daban. Muna da ikon wannan. Shine wa nunshi'akum fi ma la ta'lamu, kuma fare ku ta ku zama abin da ba a sani ba, abin da ba ku sani ba. Allah ta'ala yana da tsarin da ya ga dama, in ya ga dama sai ya halitto waɗansu irin mutanen waɗanda ba a taɓa karanta irinsu ba, ba a taɓa jin siffofinsu ba, ba a taɓa jin kamanninsu ba, kuma ya ba su waɗansu halaye wanda za su riƙa yin ma'amala a kansu da kuma da sauran abokan jinsinsu, irin ma'amalan da ba a sani ba. To in kwa ya zama Allah ta'ala yana da wannan iko, to me yasa kuma kuke ƙaryatawa kawai ba zai iya kuma mayar da abin da ya halitta ba? Saboda haka wannan mun ga Allah ta'ala shi ne yake yin wannan. To sai kuma fara'aitum ma taharsu, ku bani labari abin da kuke shukawa. Ka ɗebo ƙwaya ka sa a ƙasa, ko ka yi kaftu ka zo ka watsa shinkafa, ko ka ciro rogo ne ga shi ka kuma daddatsa shi kuma ka daddasa shi kawai, shi kenan kawai ya miƙe ya yi ta yin ganye. Ko rake, duk girman rake ɗin nan, gaɓar da take a kusa da ƙarshe kawai in ka yanke ta, in ka soka ta a ƙasa kawai sai ta zama rake. Ga su nan. To, ku ne kuke tsirarwa da su? Na ji ka saka ƙwayoyin abu ka zo ka sa a ƙasa ko ka dasa. To kai za ka tsiro da wannan hanɗuwar da abin da ka dasa zai, ko kai ne za ka tsiro da wannan abin da ka shuka? Ku kuke tsirowa da su? Ashin kawai ku zo ku yi kaftu ko ku yi huɗa ko ku yi noma ko a yi sara kawai a zo kawai a shuka a rufe. ‘Yan kwanaki, kowanne gwargwadon irin kwanakinsa, sai kawai ya fito. Don gero yanzu in ka shuka gero, in ka zo jibi za ga ya fara fitowa. Haka dawa, haka masara, gyaɗa ce kila wajen kwana 6, kwana 5 zuwa 7, irin su wake. Amma za ga duk sun fito. Saboda haka ni ne nake fitowa da yabanya ta girma, sannan ta zare kai, in mai zare kai ce, in mai huda ce, sannan na sa mata ‘ya'yan kuma ta nuna, ku kuma zo ku ɗiba ku kai gida ku yi amfani, wani ya ci, wani ya sayar, wani abe dabbobi. Duk ni nake. Launa sha'u, inda mun ga dama la ja'alnahu huɗaman, da sai mu mayar da shi, sai ka zo za ka ɗiba ne yana ganiyar kafin ya kai ga nuna kawai ya bushe gaba ɗaya, ya rididdige. Fazaltum, sai kuma ku zama tafakkahun, kuna mamaki, kuna tunanin irin kuɗin da kuka kashe da wahalar da kuka sha, gashi amfanin babu. Inda mun ga dama da haka za mu. Ku zo kuna cewa inna la mugramuna, mun yi asara. Wato al-garam, mugurim shine muguram, shine wanda ya saka wani hannun jari ko ya investing wani abu da nufin cewa in an sayar da wannan, in an gama wannan mu'amala, ga uwar kuɗi ga riba. Sai ya zama gabaki ɗaya ɗin gaba ɗaya aka zo ba uwar kuɗin ba riba. To wannan shine magaram. Shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum yake roƙo Allah ya kare shi daga magaram.
Suna daga cikin waɗanda suka cancanta a riƙa baiwa zakka, wal garimina wa fi sabilillahi wa ibn sabil. Bal nahnu mahrumun. Kawai dai mu dai mun zama waɗanda suka kasance wato matsiyata kenan. Al-mahrum shine mara komai, matalauci. Afara'aytumul ma'a allazi tashrabun. Ku ba labari shi kuma ruwan da kuke sha. Wannan taharuzun ku kuke shukawa da kanku. Shuka ku kuke gashi a zahiri. To amma kuma tsurowar Allah ne yake. To amma wannan da yake gaba ɗaya Allah ne da kansa. Ku ba labari ruwan da kuke sha, wanda shi kuke rayuwa, da shi kuke ma'amaloli iri-iri, ku baiwa dabbobinku, ku baiwa shukoki, ku yi wanka, ku yi sallah, ku yi alaula, ku yi wanka. Shi ko ku ba labarin shi kuma, a antumu anzaltumu minal muzni, ku ne kuke sako da ruwan daga cikin gajimare, ya sako ƙasa, har ku riƙa samu kuna sha. Am nahnul munzilun, ko kuma mu ne muke saukarwa? Wannan kamar tambaya ce wanda take nuna cewa tambaya ce kawai, to amma kuma amsa cewa ba haka ba ne, Allah ne yake yi. Don saboda ta tambaya ne za su fi iya ganewa kuransu lalle lalle, don ko dole ba su da amsa. Kakan yi tambaya ne ga wanda ke gan ko zai baka amsa, to wani ai ba su da amsa. Ku kuke saukowa da shi ko waye? Tunda sun yi musu ba shi ba ne, to ai yanzu kuma dole sai su shiru. To wannan ruwan da ke ganin sa mai daɗi, kuna sha, kuna ma'amala da shi, law nasha'u, da mun ga dama, ja'alnahu ujajan, da sai mu sanya shi mai gishiri kamar ruwan teku, ba zai shawu ba, ba za a iya yin komai da shi ba. Falawla tashkurun. To idan har haka ne, kun gane ni ne mai halittar farko, kuma in na ga dama zan kuma lalata abin da na yi ɗin, saboda ni daman ni ba don amfanin kaina ne ba, daman don ku na yi. To in har kun san haka, to me yasa kun ba za ku gode wa Allah subhanahu wa ta'ala ba? Ku gode min ni da ne muku wannan. To saboda haka idan mun duba za mu ga shi ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama, alhamdulillahi sakana furatan, yana gode wa Allah subhanahu da ya shayar da mu wannan ruwa furatan sa'iga, da bai zama da shi malihan ujajan ba. Ya shayar da mu wannan ruwa mai daɗi bi rahamatihi, bai kuma zamar da shi malihan ujajan, wato mai gishiri gishiri, mai zartsi ba, mai ɗaci ba, saboda zunubanmu. Yana da cikin irin addu'o'i na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟ نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمتقين، للمقوين. فسبح.
نحن.
نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين. فسبح باسم ربك العظيم.
الله أكبر.
أفرأيتم النار التي تورون. Sai ku ba labari kuma, wato wutar da kuke yin ƙyastu, kuke hura wuta da ita. Asalin abin ai wuta ba wai wuta ce ga ta nan ana ganin ta ba.
Allah subhanahu wataala wa'insu itatuwa yayi guda biyu, kamar yadda ya faɗa a ƙarshen Suratu Yasin, al'akarar nara, wanda yake fitarwa da wuta daga itace ɗanye sharaf, amma sai ya fitar da wuta. Itatuwa ne biyu, akwai marik da kuma afan. Guda biyu ne itatuwan. In ka kari wannan ka haɗa da wannan, in ka goga sai ka ga wuta, alhalin kuma koraye ne ga su. Allah subhanahu wataala shi ne ya halicci wuta. Ita wannan wutar da ya halicce ta, abubuwa ne guda biyu, amfaninta yana da yawa kamar yadda kuka gani dai a yanzu. Na farko dai, nahnu ja'alnaha tazkiratan, mun saka wutan nan ta zama wa'azi da tunasarwa da wutar lahira. Yadda kaga wannan wuta, haka wutar lahira take. In dai ka da wannan wutar tana da zafi, ba za ka so a sa ka a ciki ba. To wutar lahira ita kuma to 69. Don saboda wutar jahannama ta ninka wutar duniya sau 70. Kowace ɗaya zafinta irin na duniya, irin na duniya, irin na duniya, a haɗa su guri ɗaya har 70. To saboda haka ne Allah ta'ala ya ce ya sanya wannan wuta ne don ta zama jan hankali da jan kunne ga waɗanda ya kasance ba sa jin tsoronsa, ba sa jin tsoron tashin alkiyama. Sannan kuma ta zama mata'an, wani abin amfani lilmuqwina, ga waɗanda suke wato matafiya. Matafiya sun fi bukatar wuta sosai da sosai, musamman a irin wancan lokaci wanda ko ina musamman tafiya ake yi cikin daji, da waɗanda suke a cikin ƙauyuka, da waɗanda suke a kan tsaunuka, da gurare faƙo, duk wannan suna da bukatar wuta. A wancan lokacin babu wata dabara da za a adana wuta, wanda za a rika tafiya da wutar kamar yadda mu muke da ashana, muke da abin da ake ƙyasta wuta, ake kunna irin su kuka gas da shi, irin su laita. Ga hanyoyi ne da na wuta iri-iri a yanzu idan wutar ake so tsagwaranta. Ballantana kuma dukkan waɗansu abubuwa a yanzu waɗanda ake amfani da su a wannan rayuwa ta wannan zamani, za a ga cewa wuta ce take taimakawa a samar da su ko a sarrafa su. Idan a ruwa kake, idan a sama kake, idan a ƙasa kake. In a ƙasa nan dama ka ga nan baburan nan, ga nan ke banda keke, babura, motoci, jirage ne ga su nan yanzu. Jirgin ƙasa ma ko irin na da ɗin ma kaga ai da kwal ake. Za ga wutar tsagwaranta ana ta zubawa, ana ta zuba kwal. Sai jirgin sama kuma in aka tafi sama. A jirgin ƙasa muna da jirgin ƙasa wanda yake tafiya ɗin da can nan ƙasar da jirgin da duk in za mu tafi garuruwa duk da jirgin ƙasa muke zuwa. Duk abubuwan sun zo sun lalace. Akwai tram, ba kowa ne ya san tram ba, in dai ba garin ka je ba za ka iya ganewa ba. Jirgi ne na ƙasa, amma taragunsa baya fin kaman guda uku. Ban san yanzu ko ci gaban zamani ya sa ana ƙarawa yanzu. Jirgin ƙasa ne, amma kuma ba wai da wani inji yake aiki ga direba da injin a gabansa ya tayar abin, a'a, wuta ce a sama. Ita kasan dai wayarin wutar lantarki, ban san ko akwai wanda ya taɓa zuwa ya gani wutar lantarki, wayarin wuta na lantarki. To shine aka sa wani abu wanda yake dungurar wannan, saboda haka akan hanyarsa daman gaba ɗaya wuta ce a sama. Yana tafiya, wannan abin na sama shine wutar ita take tafiya da shi. Za ga har yana ɗan tartsatsi haka. In ka je Holland, na gan shi a Holland. Masar ma na jin na taɓa gani.
Amma yanzu kuma na kuma ni ban gan shi a Masar ba, amma dai a zamanin da can wajen 80s hakan nan na ganin sa. To ga sunan jiragen ƙasa na fili da jiragen ƙasa na underground. Kana kwance sai ka riƙa jin ƙarar jirgi ta ƙarƙashin ɗakin ka gurgurgur haka, kamar yadda yake a London. Lancaster Gate Hotel nan nake sauka. To a ƙarƙashinsa da akwai jirgi yana wucewa ta gurin. Ko ina ma dai ka je dai duk wannan ƙasashen Turai ɗin suna da irin wannan jirgi underground. Holland ɗin nan ma da nake faɗa jiya ne ko? Su ma duk suna nan ka je. A nan Amsterdam shi ne babban birnin garin. Duk wannan kudu ba da wutar lantarki ake ta yi. Bare kuma ka dawo gida kuka gas ne, bare kuma wuta wacce dama aka saba. Wuta ake wa a makaranta ne, fitilar ruwa ce, a ji balbal ce, fitilar ƙwai ce, duk da wuta ne. Komai yanzu da wuta ake, wayan nan da wuta ne, yanzu nan duk a cikin ta muke, gashi nan haska mu take ta. Ita kuma take yaɗa wannan shirin da ake a yanzu live ɗin nan duk duniya, wuta ce. Inda babu shi kenan. Da za ka zare batirin wutar daga waya ko ka zare daga cikin kyamarar ko daga za ga babu. TV wuta ce, ko menene wuta ne, satellite wuta ce, kwamfuta wuta ce, UPS wuta ce, ko menene wuta ne, wuta, wuta. Ita take taimakawa wajen samun rayuwa kyakkyawa. AC ɗin nan wuta ce, fanka wuta ce, sa ruwa ya yi ƙanƙara sai dai wuta wannan. Saboda haka duk jiragen ruwa wuta ne, duk jiragen sama wuta ne, duk abin da suke yawo a bayan ƙasar nan dai in dai ba wanda mutum ke yi da ƙarfinsa ba ne wuta ce. Duk hanyoyin sadarwa na yanzu za ga cewa wuta ce. Saboda Allah ta'ala ya kawo, to amma an ambaci wancan ne kawai saboda mu gane asalin abin. Allah ta'ala yana zanowa amfanin wuta a wancan zamanin. To haka kuma amfanin wuta zai ci gaba nan gaba, ba mu san ma meye abubuwan da wuta za ta amfanar da shi ba. Mu a nan yadda muke samun wuta, babu wuta da. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwa guda uku sharing ake, na kowa da kowa ne, ba za ka saya ba. Wuta ba a sai da wuta. Ruwa ba za ka sai da ruwa. Gurin kiwo ba za ka sayar ba. Shi ne yasa za ka gani sauran duk garuruwan mu ɗin nan akwai gun da ake cewa hurumi. Nan ga gari, to duk bayan garin kuma ba a nomawa, guraren kiwo ne kawai, kowa da kowa ne wannan. Amma yanzu sai ga kawai suna zuwa suna tsaga fulotai suna sayarwa. Alamun kakanninmu kuma duk ba haka suka, nan suka bar shi. To sai dai kaga wannan zai kaman zai rikitar. Wuta a haka take, to amma kuma idan wani mutum ya yi, wato ya sarrafa ta, refinery da ake faɗa ko, wutar ce, to amma kuma sai aka sarrafa ta yanzu ko, to ko kuma sai aka mai ta batir. To aka ga za ka saya ladansa, ba za ka ce a ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi tarayya ba. To haka nan ma idan ruwan ne, ruwa na kowa ne, ba wanda zai zo ya ɗebi ruwa ce za a hana shi. To amma idan ka sa shi a cikin kwalaba, ka sa shi a cikin roba, sai ka sayar. Wahalar da kai, ka gyara shi. Wataƙila rijiyar burtsatse kai kuɗi ka kashe, wanda zai ɗiba ya biya ka. Amma ba haka duk ruwa, ruwa a kogi, ruwa a rafi na kowa da kowa ne. Haka ma gurin kiwo, sai dai in ko ka sayi wani guri da kanka gyara shi ya zama gurin kiwon dabbobi, a riƙa zuwa ana bin ka, wannan duk ba laifi. To ni ban san iyakacin ko sau ɗari nawa ba ne, in ban ce dubu ba, a gona A gona da ba ruwanka da zancen a gona, kana so zaka ci abinci, kana so zaka ci gyaɗa, kana so zaka ci dankali, kana so zaka ci rogo, masara, ba ruwanka kawai. Shikenan sai ka zo sai ka tona rami kawai. Rami zaka tona a ƙarƙashin ƙasa hakan nan, a shiga yayi kogo ciki hakan nan, sama akwai ƙasa a nan sama, amma nan kuma makasa rami ne. Sai ka samo karan dawa, ka samo karan dawa ka tsaga shi gida biyu, ka kuma samo sille na gero misali, ka samo auduga ko ka samo yayi. Kamar a ce yanzu ka samu, kamar a ce wannan shine a karan dawa ɗin da ka tsaga shi, to a ƙarƙashi sai ka saka yayi a nan gurin sai ka ajiye, sai ka samo sille. In an ce sille, abu na ƙarshe a jikin gero bayan an cire totuwarsa, sai ka ɗauko wannan sillen sai ka soka a nan, kana yin haka, kana haka, kana haka, kana haka, kana haka. Can ƙasa kuma akwai auduga ko akwai ciyawa, can sai ga ful wuta kawai ta zo. Shikenan sai ka saka a cikin wannan ramin, dama ka tara yayi da karare kawai sai ka saka, sai kai ta hura, kai ta hura har sai tukuna cikin ramin nan yayi ja, sai ka kawo dankali ko rogo ko gyaɗa ko masara ko gurjiya kawai sai ka zuba, ko makani sai ka zuba a ciki, sai ka rusa wannan ƙasar a kai, sai ka dandaɓe. Ka ɗan jira kamar minti 10 haka, in ka tona sai ga ta nuna, nuna mai kyau, shi kenan ka ci. To mukan da muke kenan, muna yi da karan dawa, muna yi da siyaye. To yanzu bai san siyaye ba. Rama. Rama ita ma in ka tsaga ta gida biyu, ba ka ji ana cewa ba kamar an tsaga kara. To in ka tsaga rama, to shi ma wannan haka za ka gani. To wannan ɓangare ɗin shi ma in kai mar haka shi kenan. Kuma akwai ƙyastu ma, in ka samu dutse ma shi ma kai ta nan ga auduga, kai ta doka dutse da dutse sai ga wuta. To da duk haka nan muke yi. Kuma in baka yi haka ba kuwa, sai fa a tafi da kasko gida gida. Salamu alaikum, ko akwai wuta, mun zo ɗaukar wuta. Ce shigo bismillah, sai ka zo sai ka ɗauka ka tafi. Kullum da yamma idan za a yi girki sai ana bi gida gida, ku a zo muku neman wuta, kuma ya zama kun tafi neman wuta. Ɗaukar wuta, ɗaukar wuta ake cewa. Yanzu an zo wannan zamanin duk an manta da wannan. Duk wannan ci gaba ne mai kyau. Sai dai kuma irin waɗannan abubuwa ɗin waɗanda aka san su a da yanzu duk an manta su. Masu bincike akan harshen Hausa, nazarin harshen Hausa, duk waɗannan abubuwan yanzu babu. Wataƙila ma da za ka duba dictionary Hausa sai ga cewa duk ba waɗannan abubuwa ɗin in ba wanda aka rubuta tun da can ba. Lalle lalle ne a koma kamar inda Larabawa suke, idan suna so ɗansu ya kasance ya ƙware da harshen Larabci sosai, a tura shi ƙauye. Zai zauna da mutanen ƙauye, to sai ya samo harshe mai kyau. Ko kuma 'yan firamare a riƙa kai su. Ba ana zuwa excursion ko mene? Ba ana zuwa ba ne? Mu duk mu san, mu a zamanin ba a yi wannan. To ana kai su ƙauye mana, amma ba wai rana ɗaya ka je ba, dole sai dai a kai a je a yi kaman sati, lokacin hutu misali, ko kuma ya zama wani ɓangare ne shi ma na karatu. Sai dai kamar haka, amma in ba haka ba Hausan za ta zo ta ƙare, babu. Za ka zama daidai da kowane irin bagwari. To ai saboda an haɗu, kamar ni yanzu kaga ba wanda ya isa ya zo ya canza mu. Kuma duk yaren da kai na ko ina ne na sani, ba zan yadda ba in bar nawa na standard da Kano ba. To haka abubuwan suke. Akwai, za mu duba mu gani cewa Allah subhanahu wata'ala shi ne ya halitta, da ya halitta ɗin kuma har yanzu shi ne kuma ya tsara yadda halittar za ta rayu. Ya halicci mutum kuma ya halicci abin da zai ci, abin da zai noma, abincin da zai ci. Sannan kuma ya kawo ruwa wanda zai sha. Sannan ya ba shi kuma wuta wacce ita kuma zai gyara abincin da ruwan da kuma sauran rayuwarsa don ta daɗi. Abinci ya ce idan ya ga dama sai ya lalata shi. Ruwa ya ce idan ya ga dama sai ya sa yi zartsi ba zai shawo ba. Wuta kuma sai ya shiru kawai bai ce komai ba. Saboda wuta ita za ta tafi ne Ta ci gaba da amfani, amfaninta yana da yawan gaske. Saboda haka da ya faɗi wannan, ku kuka halicci wa'yan itacen da ake fitar da wuta daga ciki ko mu ne? To na hannu da ana tazkirin wa mutane da muku fasabbi bismi rabbil azim. Saboda haka ya Rasulullah, tun da ka gaya musu sun yi kunnen ƙoshi, ka rabu da su kawai, kai dai ka koma ga tsarkakewa Ubangijinka, yadda za ka bauta masa da kuma yadda zai kasance ka gyara kai ma kanka. A wata jiya ne muke maganar halwa ko? To akwai riyaza da za ka yi ranar Juma'a ake farawa, kamar misali idan bayan alfijir ya huɗu ka yi sallar asuba, kafin ya hudo ne, tun kafin ya hudo zai kasance za ka yi niyya. Kuma idan aka yi sallar asuba, wato yadda ake ɗin ranar Juma'a za ka fara bayan kowace sallah farilla ka karanta izawaka 25 bayan kowace sallah daga cikin sallolin nan guda biyar, har sai ranar Juma'a ta zagayo. Idan ranar Juma'a ta zagayo, bayan sallar magariba ta wannan ranar Juma'a ta ƙarshen, sai karanta izawaka 25. Sai ka zauna tsakanin sallar magariba da isha ka ci gaba da yin abubuwan da suke da alkhairi. Salatin annabi ne, ya hailala ce, tasbihi ne, karatun qur'ani ne, salloli ne, haka zaka yi ta har sallar isha ya zo. Lokacin sallar isha ya zo aka yi sallah, to nan ne za ka karanta iza waƙa ƙafa 125. Ka zo ka yi salatin annabi ƙafa 1000. Ka kammala wannan aiki kenan. Daga nan kuma sai ya zama kullum da safe iza waƙa ƙafa ɗaya, kullum da yamma bayan sallar magariba iza waƙa ƙafa ɗaya. Amma kar ka manta ba, an ce fa riyaza ne. Riyaza za ka zauna ne da azumi da kuma ƙoƙarin cin abin da ya kasance shi ba mai rai ba ne kuma bai fito daga cikin mai rai ba, shi ba nama ba ne, shi ba ƙwai ba ne kenan, alal misali irin wannan. Ko ai Allah ya yi wata irin waɗannan kayayyakin abincin, ga su na kayan abincin kayan 'yan aljanna ma duk sai dai kayan marmari kawai, kayan marmari, kayan marmari. A dibino za ka iya cin dibino ka rayu, don saboda mai ƙosarwa ne shi. Da akwai abincin zai zama abinci ne ba mai ƙosarwa, akwai abinci mai ƙosarwa kamar yadda muke da mai, akwai mai mai ƙosarwa kamar wanda ya fito daga jikin dabbobi, akwai mai wanda yake ba mai ƙosarwa ba kamar na itatuwa hakan nan. Su wannan duk ba masu cutarwa ba ne. Har yanzu kuma duk wanda zai karanta iza waqa'atul waqi'a ƙafa 40 kwana 40, kullum 40, bayan ya kammala, to insha Allahu Allah ta'ala zai ta biya masa bukatunsa, wato na arziki. Zai ga kawai sai arziki ya ta yi kawai, sai samun, sai ribar, babu wata zancen kuma asara. Saboda haka waɗannan dukkaninsu kana iya zama ko menene a matsayin zancen idan maganar kuɗi ake. Kamar yadda Dr. Zuhaili, Wahab Zuhaili mai babban tafsirin na juz'insa na 27, yana cewa mustahabbi ne ga wanda ya kasance zai zo zai noma, yustahabbu ko wal mustahabbu ga wanda abin da ake so, ba wai ya halitta ba, ga wanda yake so ya yi shuka zai saka wani iri a ƙasa. To abin da ake so ya yi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sannan ya ce afara'aytum ma taharsun antum tazar'unahu am a antum tazar'unahu am nahnu zari'un law nasha'u laja'alnahu hutaman fazaltum tafakkahun inna lamughramun bal nahnu mahrumun. In ka karanta wannan, sannan kuma sai ka zo ka ce bal anta zari'u wal munbitu wal muballigh.
Kai ne mai tsirarwa, kai ne mai shukar, kai ne mai tsirarwa, kai ne kuma mai nunarwa. Allahumma salli ala Muhammad warzuqna samrahu wajannibna rairahu ko rararahu waja'alna li na'amika min ash-shakirina wa li ala'ika min az-zakirina. To wannan shine abin da zaka faɗa, kuma ka ce wa barik lana fihi ya rabbal alamin, ka yi albarka a cikinsa. Wannan amfanin, duk irin abin da ake cewa yana cutarwa da amfanin gona, wannan dai Allah ta'ala zai kare shi. Abin da ya shafi tsutsotsi ne, abin da ya shafi ƙwari ne, duk wani abu da yake lalata amfanin gona, kuma sannan zai zo ya yi albarka. Mun faɗi abin da za a rubuta ma nan a sungumi. In ka rubuta wa iza baɗashtum baɗashtum jabbarin, wannan kawai in ka rubuta ƙafa 7, ka wanke, ka saka, ka gaure a iri, musamman irin kamar irin gyaɗa. Mu shi muke amfani da shi, irin gyaɗa. In dai ka sa wannan, to babu gonar da za ta fi gyaɗar ka ‘ya'ya, gonar gyaɗa. Shi ma ana rubuta wannan. Kuma har yanzu wani hadisi wanda Nana na Fatima ne ma, wanda Imamu Suyuti ya sa shi a littafinsa Jami'u Sagir, wanda yake cewa ƙari'ul Hadid wa ƙari'ur Rahman wa ƙari'ul Waqi'a yud'a fi malakuti samawati wal ardi sakinal firdaus. Duk wanda ya kasance yake karanta Sabbaha, wato suratul Hadid da Izawaka da Ar-Rahman, yana karantawa, ya saba karanta su, to a dukkan a gurin halittar sama da ƙasa gaba ki ɗaya, wannan sunansa wanda zai zauna a aljanna ta Firdausi. Idan ku saboda akwai alamar gata nan, an riga an rubuta, an tabbatar masa. Idan an ce karanta Izawaka yana hana talauci, kuma wani abubuwan nan daga bakin malamai ake. To kai malami, ina ruwanka da zancen wadata? To anan ne Imamu Shaɗibi ya fito shigo, yake cewa la budda lil alimi min malin wajahin hatta la yuzalla ko la yuzillu li ahadin. Wajibi ne ga malami ya kasance yana da dukiya, yana da alfarma, irin ta yadda ba zai kaskanta iwalakanta ba a gurin wani. Duk wanda zai karanta ya Izawaka kafa 41 a zama ɗaya, to duk abin da ka roƙa, Allah subhanahu wata'ala zai baka wannan abin, musamman ma abin da ya shafi arziki. Ita sura ce ta wadata. Ku tuna fa, waiwaye ya faɗi wannan ne? Annabi ne fa sallallahu alaihi wasallama, babu kamar sa a halitta. Wa ma yantiqu an hawa in huwa illa wahyun yuha. Baya magana da son zuciya, duk abin da zai faɗa sai dai kasance wahayi ne ake masa. Shi ne fa ya faɗi wannan. Ku dubi sai na Abdullahi bin Abbas, za an zo za a ba shi dukiya, ya ce samsam ba zai karɓa ba. To ‘ya'yanka mata ce su ma ba za a ba su ba, ba na su. Kana jiye musu talauci ne bayan na umarce su da su riƙa karanta Izawaka kullum? Dan na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda duk ya karanta Izawaka a kowane dare, lam tasufhu faqa abadan, har abada talauci ba zai same shi ba. Ya kamata mu gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin ya jama'a shi kenan. To saboda haka muna fata Allah subhanahu wata'ala ya hana mu ƙaƙa na kayi da ƙaramar murya a wannan duniya, kuma ya sa mu samu arzikin lahira har yanzu, Ma wa amma bi ni'imati rabbika fa haddis. Muna gode wa Allah subhanahu wata'ala wanda ya fara gani na a duniya a wadace ya gani, haka na ƙarshe da ya gani ku ne a wadace aka gamu. Saboda haka muke ƙara gode wa Allah. Allah ne ce ai wa amma bi ni'imati rabbika fa haddis. Ba Shata ana cewa in ka be Shata kuɗi, ka be mai kuɗi kuɗi, in ka hana shi, ka hana mai kuɗi kuɗi. To wannan kuma ya rage wa mutane. Saboda haka muke fata Allah ta'ala kuma wannan duk Allah ta'ala ya buɗa muku, Allah ya fataha muku, ya arzuta ku da masu sauraron mu da masu kallon mu duk gabaki ɗaya. Allah Ubangiji ya hana ku ƙaƙa na kayi a wannan duniya. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين، وارزقنا وأنت خير الرازقين، وارزقنا وأنت خير الرازقين. إن هذا لرزقنا ما له من نفاد، إن هذا لرزقنا ما له من نفاد، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. نسأل أن ترزقنا يا ربنا رزقا واسعا حلالا طيبا سخا غدقا بلا تعب ولا نصب ولا إرهاق، من حيث نحتسب ومن حيث لا نحتسب، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.